Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa darasin nan na 27 a jami'ar koyar CorelDRAW ƙira ta 17 tare da malamin gida. A wannan darasin za mu yi magana ne a kan shinge. Wato mun yi shinge da kuma launin ciki a darasin da suka gabata. Amma a wannan darasin za mu yi magana ne sosai saboda akwai wasu ɓoyayyun abubuwa da baka sani ba, baki sani ba, baku sani ba game da shinge tsiffofi wanda za mu yi magana a yau. Sai dai idan lokaci bai bar mu ba, za mu kasa wannan darussan kashi uku. Idan kuma mun iya a cikin darussa biyu, to shi kenan. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. Idan muka dubi fuskar na'urar tamu, za mu ga mun zana wato tsiffa mai dogon huɗu, sannan kuma da zaran mun zaɓa za mu tarar da cewa ga nan inda za mu wato ƙara ƙibar ita shingen ya tsiffar. Yanzu in haka mun ga ya ragu, sannan idan muka danna zuwa ma 24 za mu tarar da cewa ta ƙara ƙiba, wanda dai duk mun san da wannan kamar da muka yi a darussan da suka wuce. To sai dai akwai abin da nake so mu sani. Idan misali yanzu na zo ni nan sashin rubutu sai na rubuta Zambuk. Idan na ƙara girman wato rubutun, bari in je a nan in zaɓi a kifiyar ɗauka, bari in ƙara ƙibar rubutun. Idan muka zaɓi tsiffa mai dungu huɗu, za mu tarar da cewa ga sashin shingen ta fito, wato don mu iya ƙara girma ko mu rage wato faɗin. To amma idan muka zaɓi wannan rubutun, za mu tarar da cewa babu inda za mu zaɓi wato kaurin ita wannan rubutun. Sai dai za mu iya ba da launi, amma shin a ina ne za mu ƙara girman ko mu rage? To yanzu kamar yadda muke iya gani a nan, idan na zo ni na ce right click, wato in muka lura da kyau za mu tarar da cewa akwai jan shinge a jikin rubutun. Sai dai ta ya za a yi mu ƙara girman? A kasance tare da mu. Kafin mu je nan gaba, bari mu haɗa dangantakar wato Corel X13 da kuma X7, wato wanda muke aiki da shi. Amma idan baka taɓa aiki da Corel Draw 13 ba, ba damuwa. Akwai abin da nake so in fitar saboda wanda dama ya taɓa aiki da ƙira 11 har zuwa yanzu zai tarar da cewa akwai wasu 'yan bambanci. Idan na zo ni nan wato na kunna ita a ƙira ta 13 kamar da muke iya gani a nan, wato X13. Za mu tarar da cewa idan muka zaɓi rubutun, za mu tarar da cewa kazalika abin da muka gani kenan a ƙira ta 17 kamar da muka gani. Amma yanzu muka zo muka zaɓi tsiffa mai dungu huɗu, za mu tarar da ita wannan a sashin shingen ta ɓullo. To idan muka duba sosai a nan, za mu tarar da cewa a nan akwai ga outline 2, wato idan muka danna za mu tarar da wayansu abubuwa sun ɓullo a nan. Idan muka zaɓi wannan rubutun yanzu haka, sai muka zo mu nan sashin, sai muka sake danna wannan wato na farko, za ta fitar mana da wani kwali kamar yadda muke iya gani a haka a yanzu haka. To idan muka ce mu bari mu ƙara kaurin a nan 8, kuma mu ce launin wato ja, to in muka ce OK, to za mu tarar da cewa ta fito. To kaga a Corel Draw wato ƙira ta 13 akwai wannan. Ta yaya za mu fitar da wannan a ƙira ta 17? To bari mu kasance a darasi na gaba domin mu ci gaba da wannan sashin dalla-dalla. Na gode.